A Burkina Faso an yi wannan haɗuwa ta masakan hannu, masu aiki da kayan hannu, wanda masu ƙera kaya a hannu da hannu, wanda kowace shekara ake yi a Burkina Faso, wanda tun zamanin Thomas Sankara aka kirkiro wannan. Nijar ta tahi, ta kai masu aikin hannu sun kai su kusan 100. To, abin da zani magana bisa kansu shine, tun da aka haife ni na yi wayo, kullum ana cewa a kula da artisanat, masu aikin hannu. A kula da artisanat, masu aikin hannu. Kamun wannan Burkina ta yi wannan ma, mu ma Nijar muna da shi. Muna da centre artisanat, akwai shi. Suna yi. Amma ba sa cin amfanin abin da suke saboda ba a ba da ƙarfi ba. Ba a ba da ƙarfi ba saboda mi? Saboda komi ana so gwamnati ta sa hannu ta kawo. Gwamnati ita ta iya sayan komi da komi. Misali zan baku kawai. Yanzu ku ɗauki ƙasar Burkina Faso. Burkina Faso a yau, ku dibi ministrorin Burkina Faso, ku dibi 'yan ƙasar Burkina Faso, ku dibi irin kayan da suke sawa. Kayansu da suke sawa ma saƙa ce ta hannu, masakan hannu da shi suke amfani. Mu ma ai muna da, amma ba ma da masakan hannu, muna da ababe da dama wanda muka yi amfani da su. Amma ka diba ka gani, ka diba kaf ministrorin ƙasar Burkina a yau suka fito, da wannan kayan suke fitowa. Ka dibi ministrorin ƙasashenmu, na ce ƙasashenmu ba ni mu kaɗai ba, har da na Mali fa zan sa yawanci. Sai a fito maka da shadda ta jikka 300 cap, billahi lazi. Hula ita kaɗai ta yi jikka 100. Shadda tana walƙiya, tana ƙamshi, jikka 300, in baka sa ta ba, baka sa komi ba. Alhali ana ɗauka tissu simple, simple tissu a yi jallabiya, a yi kaya da shi. A'a. In baka sa shadda ba, me ake ce mata ma, ni na mance suna, da akwai sunan da ake mata. Baka yi komi ba. Mu lura mu gane. Daga nan ma abin ya kai inda ya kai. Idan aka ce za a kama ma duk masu aiki da kaya hannu, masu kere-kere hannu, sai mu mun kama musu. Yanzu zan gaya muku wani abu guda, ba ƙarya ba ce. Billahi lazi, a nan Amurka da nake muku magana, ina da koshiya. Koshiyar da nake cin abinci da ita, koshiya ce ta icce. Ina ganin wasu cikin ku sun yi mamaki, menene koshiya icce? Mu Abzinawa muna da koshiya ta icce. Ina da koshiya ta icce guda shidda ina da nan cikin gidana. In na tashi abinci ina wanke in ci abinci da ita. Kuma ku tambaya ku yi tarihi, koshiya ta icce mecece? Example ne nake ba, ni dai ina yi. Ababe da dama wanda mu muka iya yi, mu yi amfani da su, mu taimaka ma mutanen nan. Amma har abada kullum masu kere-kere su ne talakawa. Saboda ba a sayan abin da suke, saboda mu mun fi son mu sa kaya, mu sa ababen da wasu ƙasashe suke amfani da su, suka nuna. Ba na kyashin shadda. Ban ce ba shadda kada a yi amfani da ita. A'a. Amma Nijar muna da kayayyaki wanda ba sai shadda ba. Shadda tsada gare ta. In na ce muku na ɗauko misalin ƙasar Burkina Faso, ba wani abu ba. Ku dibi irin kayan da suke sa, tubarkalla, gwanin kyau, billahi lazi. Gwanin kyau. Amma ina? Allah ya ba mu sa, Allah ya sa ma mu ministocin mu na sojoji ne. In ka ga su da treillis suke yanzu. Mu sojin mu treillis ne ma, babu wata jancan shadda. Amma sai ga an sa maka shadda jikka 300. Billahi lazi. A da in ka ga 'yan siyasa suna wasa da wannan shadda, billahi lazi ba kowa iya sata ba. Eh? Jikka 300, talaka na kallo, bawan Allah wani bai samu abinci ba ma ya samu abinci. Kenan wannan bayin Allah masu kere-kere, mu yi amfani da ababen da suke yi. Akwai ababe da dama wanda muke iya amfani da su. Amma sai mun tafi mun siyo abinci na konko. Abinci na konko wanda Turawa suka yi, alhali akwai shi gayi namu sun yi gaya na abinci ma na kirki ma gaya.
Jama'a, mu lura mu gane. Zan rufe shirin nawa da abin da na saba yi a kulliyomin. Jama'a, CNSP a ƙarƙashin jagorancin General Abdurrahman Tchiani, abu ɗaya suke fata gare ku. Ku ci gaba da goya musu baya, ku ci gaba da goyon bayan ababen da ake, kuma ku ci gaba da buɗe idanunku bisa kan duk wani munafikin da zai shigo mana a jamhuriyar Nijar. Saboda a yau soji yana filin daga yana yaki. Mu kuma 'yan farar fula muna cikin gari. Mu buɗe idan mu bisa kan duk wani munafiki, abin da muka gani ba mu yarda da shi ba, don Allah don Annabi a yi maza a faɗi inda ya kamata. Wannan shine kira wanda CNSP take ma 'yan Nijar. Kuna so ku kama ma CNSP? Ku buɗe idon ku duk inda munafiki yake, ku faɗa ma mai gari, ku faɗa ma sarki, ko ku faɗa ma ko wane ne wanda ya kamata. Kada ku yi shiru. Abinda kuka gani kuna shakkun shi, dan Allah dan Annabi ku yi shiru. Saboda ƙasar mu a yau tana bisa kan wani mataki wanda ana tsantsanin mu, ana kiyashin mu, ana so a ɓata mana rayuwa, ana so a ɓata ma magabatan mu rayuwa, ana so a dagargaje jamhuriyar Nijar, saboda ta ɗauki wata hanya wadda Turawa ba sa ƙamna. Suna fatar su gan mu har kulliyomin cikin talauci, cikin bauta. Wannan shine Muhammad Ataka yake so ya faɗi bisa kan goyon bayan da kuka iya kama wannan bawan Allah General Tchiani da shi da magoya bayansa 14. Allah Ubangiji ya nuna mani ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Salamu alaikum.